Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity, labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa Tinubu ya baiwa ministan kuɗi sa'o'i 48 ya gabatar da tsarin biyan albashi mafi karanci a Najeriya. Zaman lafiya shine ginshiƙin noma a cewar kwamandan rundunar sojojin jihar Plateau. Har ila za ku ji cewa bankuna a Najeriya sun fara tsara hanyoyin tanadin jerin wato biliyan 500 a cewar CBN. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, hukumomin Saudiya sun buƙaci musulmi su fara duba sabon watan Zulhajji. A fagen labarin wasanni kuwa, kyaftin ɗin Real Madrid Nacho zai gana da ƙungiyar domin tattauna makomarsa. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su dake dake, mai karantawa Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya umarci ministan kuɗi na ƙasar Wale Edun da ya gabatar da tsarin da gwamnati za ta bi na aiwatar da sabon adadin albashin ma'aikata mafi karanci. Ministan yaɗa labarai na Najeriya Muhammad Idris ne ya bayyana haka a ranar Talata a Abuja, bayan wakilin gwamnati masu tattauna batun sabon albashi sun gana da shugaban ƙasar. Shugaban ƙasan ya umarci ministan kuɗin da ya yi lissafi ya gano yadda al'amarin zai kasance cikin kwana 2, da yadda za mu samu alƙaliman da za mu sake tattaunawa da ƙungiyar ƙwadago, a cewar ministan. Ministan ya ƙara da cewa shugaban ƙasa ya ƙudiri yin aiki da duk abin da kwamitin ya amince da shi, ya kuma duba yadda zai kyautata walwalan 'yan Najeriya. Idris ya kuma ce gwamnati ba ta da adawa kan ƙarin albashi. Har ila yau, tawagar gwamnatin tarayya ta hada da ministan yada wato labarai Idris, da ministan kuɗi Edun, da sakataren gwamnatin tarayya George Akume, da ministan ƙwadago Nkiruka Onyejocha, da ministan kasafin kuɗi da tsara wato tsare-tsaren tattalin arziki Atiku Bagudu, da shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila, da shugaban kamfanin NNPCL Mele Kyari. Daga ƙarshe, tun da farko a ranar Talata, ƙungiyar kwadagon da ta wato dakatar da yajin aikin da take yi a fadar ƙasar, wanda ta fara da tsakar dare a ranar Litinin, bayan ta ki amincewa da tayin naira 60,000 a matsayin albashi mafi ƙarancin da gwamnati ta yi mata. An gudanar da taron karawa juna sani don inganta harkar noma a nan jihar Plateau. Kwamandan rundunar sojojin Najeriya ta Operation Safe Haven, Manjo Janar AE Abubakar, wanda ya shirya taron, ya bayyana cewa manufar shirya taron shine samun yin noman bana cikin lumana domin ci gaban jihohinmu da ma Najeriya baki ɗaya. Ga rahoton da wakiliyarmu Hadiza Ahmad Hassan ta haɗa mana.
Kwamandan rundunar sojojin Najeriya ta Operation Safe Haven a nan jihar Plateau, Major Janar EA Abubakar, ya shirya taron ƙarawa juna sani kan ƙarfafa zaman lafiya domin samun yin noman bana cikin ingantaccen zaman lafiya. Taken taron shine wanzar da zaman lafiya shine turbar samun nasarar harkar noma. A cikin jawabin maraba da baki, kwamandan ya bayyana cewa manufar shirya taron shine samun damar yin noma na wannan shekara ta 2024 a yanayi na zaman lafiya domin ci gaban jihohinmu. Ya kuma kara da cewa ya kamata al'umma su zamto masu yafiya da manta abin da ya gabata tare da fuskantar neman mafita don samun kyakkyawan yanayi. A cewar Manjo Janar Abubakar, harkar noma batu ne da ya shafi kowa da kowa, kuma zaman lafiya shine ginshikin ci gaban noma. Don haka ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin mun samu ingantaccen zaman lafiya. Har ila yau, kwamandan ya bayyana cewa daga watan Afrilun bana zuwa Mayu na shekarar nan ta 2024, rundunar Operation Safe Haven ta samu rahotanni da dama na hare-haren da ɓata gari suka yi na kashe dabbobi da barna a gonaki. Don haka jami'an su sun yi ɗamarar magance aukuwar lamarin a nan gaba. Taron ya samu wakilcin gwamnonin Plateau da Kaduna, sarakunan gargajiya, jagororin addinai, wakilan al'umma, manoma da makiyaya daga ƙananan hukumomi 17 na jihar Filato, ƙananan hukumomi 7 daga jihar Kaduna, kana da ƙananan hukumomi 2 daga jihar Bauchi. Malaman addinai ɓangaren Musulmi da Kirista sun gabatar da makala a wajen taron, inda suka tabbatar da muhimmancin zaman lafiya a fuskar addinai tare da jaddada haramcin kisan rai da salwantar dukiyoyi. Babban limamin Kafanchan na ƙaramar hukumar Lere ta jihar Kaduna, Sheikh Muhammad Kabir Kasim, wanda ya gabatar da makala a fuskar zaman lafiya a musulunci, ya bayyana cewa kalmar musulunci tana nufin zaman lafiya, don haka daga cikin siffan musulmi shine son zaman lafiya. Kana ya kara da cewa a ɓangaren addinin Kirista ma, addinin Kirista cikin Injila ya ƙarfafa zaman lafiya da haɗin kan al'umma. A nashi ɓangaren, Reverend Samson Habila, shugaban mabiya addinin Kirista reshen karamar hukumar Tafawa Balewa ta jihar Bauchi, ya yi kira ga shugabanni da su zamto masu adalci da ƙarfafa al'umma wajen inganta zaman lafiya da ƙaunar juna. Wakilin gwamnan jihar Kaduna kuma mai baiwa gwamna Uba Sani shawara kan zaman lafiya, Honorable Atiku Sani, ya yaba Manjo Janar AE Abubakar da ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya a jihar Plateau da ma ɓangaren jihar Kaduna da kuma ɓangaren jihar Bauchi. Ya ce ya jajirce kuma jajirtacce ne wajen inganta zaman lafiya. Shi ma a nasa ɓangaren, wakilin gwamnan jihar Plateau kuma kwamandan Operation Rainbow ya yi tsokaci kan hanyoyin da za a inganta zaman lafiya tsakanin makiyaya da manoma, inda ya ce harkar noma bata tsaya a ɓangaren hatsi kawai ba, idan aka ce noma to ya haɗa da kiwo. Ya ƙara da cewa a baya mun sani akwai hanyar wucewar shanu da aka fi sani da lardin shanu, wanda a halin yanzu gonaki sun mamaye gurin, don haka ya kamata a koma tsari irin na baya a cire hanyar wucewar dabbobi a cikin gonaki. Wannan zai taimaka matuƙa wajen samun zaman lafiya tsakanin makiyaya da manoma. Shugaban ƙungiyar Fulani ta Gani Allah kuma mataimakin shugaban wanzar da zaman lafiya na mutum 57 a nan jihar Plateau, Garba Abdullahi, ya bayyana cewa ya kamata gwamnati ta dinga sako ɓangaren makiyaya a cikin tsare-tsarenta tare da yi musu bayani yadda za su gamsu. Hakan zai taimaka wajen wato fahimtar manufofin gwamnati su kalle shi ta fuskar ci gaba. Da ƙarshe an baiwa sarakunan gargajiya da wakilan al'umma damar tofa albarkacin bakinsu da shawarwari kan inganta zaman lafiya domin samun damar yin noma cikin kwanciyar hankali a bana. Hadiza Ahmad Hassan, Unity TV Jos.
To an gaida Hadiza Ahmad Hassan da ta haɗa mana wannan rahoto. Bayanai daga jihar Kaduna na nuni da cewa 'yan bindiga sun harbe ɗan sarkin Hausawan Janjala saboda ya auri budurwar shugabansu. Shaidun sun bayyana cewa bayan tarewar amaryar ne 'yan bindigan suka yi durar mikiya a gidan ɗan sarkin Hausawan Janjala, Safiyanu Ibrahim, suka harbe shi a gaban mahaifiyarsa. Marigayi Safiyanu ya auro amaryar tasa wanda suka haɗu a garin Kagarko a matsayin matarsa ta biyu ce daga jihar Zamfara. A ranar Asabar 18 ga watan Mayun shekarar 2024, 'yan bindigan suna wato suka kutsa gidansa suka hallaka shi tare da kaninsa mai suna Nasiru, sannan suka tsere. Shaidun sun ce mahaifiyar matasan ta yi ta magiya ga maharan su bar 'ya'yan nata da ransu, amma suka shafawa idanunsu toka suka harbe su a idanta. Wani dan uwansu na dangi ya shaidawa manema labarai cewa Safiyanu da amaryar tasa, wanda 'yar Zamfara ce, sun fara haɗuwa ne a garin Kagarko inda suka fara soyayya. Daga bisani saurayin nata, wanda shugaban 'yan bindiga ne, ya kira marigayi Safiyanu a waya ya gargaɗe shi cewa ya rabu da ita. Wani dan uwan wato mamacin ya bayyana cewa an ɗaura auren marigayi Safiyanu da amaryar tasa ne a jihar Zamfara kimanin mako guda kafin a kashe shi. An yi ƙoƙarin samun ƙarin bayani game da lamarin daga kakakin 'yan sandan jihar Kaduna SP Hassan Mansur, amma har aka kammala haɗa wannan rahoton jami'in bai amsa ba. Masu ba da lamuni a Najeriya sun fara gabatar da tsare-tsare cikin sabbin sharuɗan gudanar da hada-hadar kuɗi da babban bankin ƙasar ya bullo da su a watan Maris don ƙarfafa hada-hadar kuɗin. A ƙarƙashin sabbin wato sharuɗan, jawabin na bankunan da suke da sahalewar yin hada-hadar kuɗi ta ƙasa da ƙasa sun kasance suna da jerin wato aƙalla naira biliyan 500. A halin yanzu jawabin ne fiye da wato bankuna 20 a ƙasar sun tanadi ƙarin jeri cikin shekaru 2 domin cika sharaɗin babban bankin ƙasar. Wato bankunanmu sun fara gabatar da shirye-shiryen cika sabbin sharaɗin Ƙara yawan jerin hada-hadar su daidai da umarnin Babban Bankin Najeriya. A cewar kakakin Babban Bankin na Najeriya, Hakama Sidi Ali, Babban Bankin ƙasar ya ce masu ba da lamuni na buƙatar ƙarin kuɗaɗe, musamman bayan da aka rage wato darajar kuɗin ƙasar a hukumance sau biyu tun daga watan Yunin bara. Hauhawar farashin kayayyaki da ƙarancin ci gaban tattalin arziki na tsawon shekaru 10 da kuma wasu matakan da gwamnati ke ɗauka don haɓaka tattalin arziki sun haifar da tashin farashin kayayyaki da kuma ta'azzara tsadar rayuwa. Hukumar tsara harkokin ilimi da gudanarwa ta Najeriya, NEPA Najeriya, ta nuna damuwar ta kan yadda kashi 70 cikin 100 na yara a Najeriya ba sa iya karatu da lissafi mai sauƙi, kamar yadda wani rahoto ya nuna. Bayanin wani ɓangare ne na binciken da aka yi kan nasara ko ci gaban koyo a Najeriya, wanda ya fito da irin matsaloli da tsarin ilimin yake da su a ƙasar nan. A rawaito cewa shugaban hukumar Dr. David Shofoyinke shi ne ya nuna damuwar a lokacin yayin buɗe wani taron ƙarawa juna sani na malamai da manyan jami'an kula da ilimi da shugabannin makarantu na jihohin Arewa maso Yamma kan tafiyar da harkokin makarantu a ƙarni na 21. Shugaban ya kuma lura cewa kashi 49 cikin 100 ne kawai na yara da ke zuwa makaranta suka iya karatu da kuma fahimtar abin da suka karanta. A ɓangaren lissafi kuma ya ce kashi 55 cikin 100 ne kawai ke iya lissafi mai sauƙi. To idan muka tsallaka fagen labarin ƙetare kuwa, hukumomin Saudiya sun buƙaci al'ummar musulmi a faɗin ƙasar da su fara duban watan Zulhajji daga gobe Alhamis da yamma domin tsayar da ranar babbar sallah. Gobe Alhamis za ta kasance ranar 29 ga watan Zulƙaida shekara ta 1445 Hijiriya, daidai da 6 ga watan Yulin shekarar 2024. A wata sanarwar da kotun kolin ƙasar da fitar ta ce idan Juma'a 7 ga watan Yuni ta tabbatar ranar farko da Zulhajji, babbar sallah za ta kasance ranar Lahadi 16 ga watan Yuni kenan. Babbar sallah dai na kasancewa ne ranar 10 ga watan Zulhajji, wanda shine wata na ƙarshe wato na 12 na hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kotun ta buƙaci ɗaiɗaikun mutanen da za su iya duba sabon watan da idanuwansu ko kuma da madubin hangen nesa da su je wata cibiya mafi kusa da su domin taimaka musu zuwa ga kotu mafi kusa domin su bayar da bayani idan har sun ga sabon watan. To idan muka tsallaka fagen labarin wasanni kuwa, kyaftin ɗin Real Madrid da ya lashe gasar zakarin Turai Nacho mai shekara 34 zai gana da ƙungiyar domin tattauna makomarsa idan kwantiragin ɗan wasan na Spaniya ya ƙare a wannan bazarar. Chelsea na da ƙwarin gwiwar cewa za ta iya fafatawa da Arsenal a yunkurin sayan ɗan wasan gaban Sloviana wato Sloviana Benjamin Sesko mai shekara 21 daga RB Leipzig. Arsenal na nazari kan ɗan wasan Girona da Ukraine Victor mai shekara 26 wanda AC Milan ke zawarci. Manchester United na sha'awar sayan ɗan wasan bayan Everton da England Jarrad Branthwaite mai shekara 21 yayin da take neman ƙarfafa 'yan wasanta na baya. Kuma tana zawarcin ɗan wasan baya na Juventus da Brazil Gleison Bremer mai shekara 27 da ɗan wasan baya na Nice da Faransa wato Faransa Jean Clair Todibo mai shekara 24. To kuma da wannan rahoto na wasanni muka zo ƙarshen labaran namu yau, amma kada ku manta kafin mu sallama da ku za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shirye ma kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram dukkansu at Unity TV. A madadin kowa da kowa musamman Hadiza Ahmad Hassan da ta haɗa mana labaran, sai abokan aiki da suka sada da ku, ni Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a huta lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci.
Cikin gida da ƙasashen waje.